Yayin taron manema labaran da mawaƙin Dauda Adamu Abdullahi ya kira, ya yi kakkausan kalamai kan tsohuwar gwamnatin shugaba Buhari tare da bayyana nadamarsa kan mara mata bayan da ya yi. Dauda Adamu ya kuma yabi tsarin tafi kasuwar sabuwar gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Kazalika ya nemi afuwar 'yan social media da suke caccakarsa, musamman kan batun gasar tallata kidaya da ya sanya.
In muka ɗora a kan ƙarya, ba za ta mana kyau ba. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya iske ta. Buhari ya damar damar da ƙasar nan. Na yi da na sani ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya ban yi ba. Kyakkyawan zaton da na yi, ban yi ƙoƙari na yunƙura na biyan da ra'ayin talaka suke bi ba. Yan midiya sun fito suka dinga challenging Buhari, amma ni ragan tarewa. Wallahi zan iya rantse maka sau uku. Wata ukun da Asiwaju yi ya fi shekara 8 ɗin Buhari kaf.
To ko me jama'a ke cewa game da kalaman na mawaƙi Dauda Adamu? Ga ra'ayoyin wasu al'umma a Kano.
Gaskiya ya faɗa, amma yanzu ba lokaci ne da za mu yarda da shi ba, kamata ya yi ya faɗa tun kafin zaɓe.
Me yasa lokacin da yake kan kujerar shi bai faɗi haka ba, bai faɗakar da shi akan komai ba, sannan sai da yanzu da ya ga ya sauka daga kan kujerarsa? To yanzu ai wannan martanin da ya faɗa ai a banza.
Ya faɗi gaskiya. Dama ana sa irin mutane irin su Rarara waɗanda idan suka yi abin da bai dace ba za su zo daga baya su yi da na sani, sannan su wayarwa da mutane kai.
To last administration ɗin da aka yi da suwa aka yi, sannan shi kansa shugaban ƙasa ne yanzu ai yana cikin waccan gwamnati. Saboda haka duk abin da aka yi ai da su aka yi.
Siyasa ce kawai irin wannan abun aka fito aka ringa faɗa akan tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, ai sai mu ji shi a lokacin Buhari ya fito ya faɗi irin wannan magana.
Masana siyasa dai na ganin cewa kalaman mawaƙin na haskawa duniya tasirin rashin manufar da wasu 'yan siyasa ke da ita. Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke Kano ya ce ko kaɗan kalaman mawaƙin ba su zo da mamaki ba.
Ba abin mamaki ba ne a ji maroƙi ya yi da na sanin irin wannan abu, domin a gaskiya da a ce siyasarsa ya shiga don manufa ne, da wuya za ka ga an fito dutse a hannun riga. Kamata yi su kansu 'yan siyasar ba ta irin masu ziga za su yi ba, su rinka lura da abubuwan da su suke wa jama'a. In har irin wannan za ka saurara, kullum su za su gaya maka akan daidai kake, kuma su ta ziga ka, ana ta ɗaukan kuɗin jama'a ana ba su, idan ba ka kai za su canza sheka. Abin da ya faɗa ya nuna irin lallacewa ma ita kanta siyasar mu da muke yi a Najeriya.
Yanzu haka dai tuni kalaman mawaƙin Dauda Adamu Abdullahi suka zama abin tattaunawa a wuraren zaman jama'a har ma da kafafen sada zumunta, inda ake ta musayar ra'ayi da muhawara a kai. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.
To dangane da wannan batu na kalaman mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, tuni makusanta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suka soma martani. Malam Bashir Ahmad shine hadimin shugaba Buhari kan kafafen sada zumunta, ya yi martani ga mawaƙin a wani sako da ya wallafa ta shafinsa na Facebook. Wakiliyarmu Madina Shehu Hausawa ta garzaya shafin nasa inda ta ɗauko muku martanin da ya yi kamar yadda za ku ji.
Bashir Ahmad ya soma martanin ne da cewa, na kalli wani ɓangare na bidiyon da yake yawo na taron manema labarai da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya gabatar a wannan rana, musamman ɓangarorin da ya ci wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mutunci, tare da zargin cewa sai da ya rusa ƙasar baki ɗaya kafin ya bar mulki. Bayan kammala kallon bidiyon na yi yunƙurin bawa Rarara amsa ɗaya bayan ɗaya ga duk waɗannan zarge-zarge da ya yi, sai dai daga bisani na sake yin nazari a tsanake, sai na ga babu buƙatar hakan a hankalce da kuma mutunce, saboda wasu dalilai ƙwarara guda biyu. Na farko, cikin bidiyon Rarara ya yi iƙirarin cewa wai gudunmawar da ya bayar a tafiyar Buhari, ko shi Buharin bai ba wa kansa ba irin wannan gudunmawa. Ikon Allah, don Allah akwai hankali a cikin wannan magana? Sai dalili na biyu inda yake cewa a wannan gwamnati ta shugaba Tinubu idan har ba a bashi muƙamin minista ba, to ya kamata a ce an kirawo shi an zauna da shi, an zaɓi waɗanda za a bawa muƙaman na ministoci. Tashin hankali, ko akwai takanoloji a wannan batu? To gaskiya waɗannan maganganu da suka fito daga bakin mawaƙin ya sa na ga cewa tsayawa a bashi amsa a matakin hankali ma ɓata lokaci ne, domin kuwa waɗannan maganganu nasa sun saɓa da kowane irin hankali da tunani. Idan dai ba wai rashin lafiya ba, to lallai akwai tsantsar jahilci, babu hikima a cikin maganganun nasa ko kaɗan. A kuma maganar da Rararan ya yi da cewa wai a cikin shekaru 7 na Baba Buhari ba a iya bin hanyar Abuja zuwa Kaduna. A zahirin gaskiya ba zan ce ba a samu matsalolin tsaro a hanyar ba, sai dai zan ɗan yi masa tuni da ya tuna a baya a lokacin da Baba Buharin ya karɓi mulki, ba ma maganar kidnapping ake a hanyar ba, Saboda matsalar da Boko Haram ta jefa yankin Arewa daga Abuja zuwa Kaduna, sai an ci karo da shingen jami'an tsaro sama da 10, ba ma maganar daga Kaduna zuwa Kano ba, balle uwa uba daga Kano zuwa Maiduguri. Duk wanda yake da hankali zai gode wa Allah akan wannan. A ƙarshe, magana ɗaya da Rarara ya manta bai faɗa ba, ita ce bai fito ya bayyana wa jama'a cewa Baba Buhari bai taimakonsa ba a rayuwarsa. Madina Shehu Hausawa, Freedom Radio.